Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga
Da wasu
Dakarun sojin ƙasar sun kashe 'yan ta'adda da wasu miyagu masu aikata laifuka 53 yayin hare-haren da suka kaddamar a sassan yankin arewa maso gabashi da arewa maso tsakiya da kuma arewa maso yammacin ƙasar cikin makonni 2 da suka gabata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙarin bayani ga 'yan jaridu a Abuja a jiya Alhamis, daraktan sashen yada labaran ma'aikatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Musa Dan Madami, ya ce baya ga waɗanda suka halaka, sojojin Najeriya sun samu nasarar cafke miyagu akalla 59 da suka hada da 'yan ta'adda, masu garkuwa da mutane da kuma masu taimaka musu. Manjo Janar Dan Madami ya kara da cewar an samu nasarar ceto mutane 118 da aka shafe tsawon lokaci ana garkuwa da su daga hannun miyagun. Ya zuwa yanzu jimillar 'yan ta'adda 974 da suka hada da maza 77 da mata 364 sai kuma ƙananan yara 533 sun miƙa kansu ga sojoji a sassan yankin Arewa maso gabashin Najeriya cikin makonni biyun da suka gabata. A yankin arewa maso yammacin ƙasar kuwa, jiragen yaƙin Najeriya ne suka yi ruwan wuta a kan wani sansanin 'yan ta'addan da ke yankin karamar hukumar Maru a jihar Zamfara, lamarin da ya ba da damar halaka miyagun da dama.
A Najeriya, mahukuntan jihar Benue sun tabbatar da harin 'yan bindigar da ya kashe mutane akalla 46 jiya Alhamis a ƙauyen Omogidi na ƙaramar hukumar Otukpo, ƙauyen da a Talatar da ta gabata makamancin harin ya halaka mutane uku, inda bayanai ke cewa cikin waɗanda suka mutu a farmakin na jiya har da shugaban ƙaramar hukuma da kuma jami'in ɗan sanda. A daidai wannan lokaci da musulmi ke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadana, yanzu haka dubban mutane da ke rayuwa a matsayin 'yan gudun hijira ne ke cikin hali na buƙata da kuma neman tallafi daga jama'a a jamhuriyar Nijar. Muhammad Ibrahim Ajiri, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan gudun hijirar a wani sansani da ke jihar Diffa a Nijar, ya bayyana halin da suke rayuwa musamman a wannan lokaci.
A matsayin ka na kai musulmi, duk halin da ka tsinci kanka dole za ka gode ma Allah. So halin da ake ciki gaskiya, mutum musamman ma mutanen mu na yan gudun hijira ta jihar Diffa nan jamhuriyar Nijar kenan. Gaskiya suna cikin wani hali wanda ya kamata a dube su da idon rahama ko kuma a kawo musu tallafi na gaggawa. Da can kafin shigowar azumi ma ana cikin matsala cin yau yau da kullum, gashi kuma azumi ya shigo, tun in ya wuni da azumi gaskiya dole ya dan buƙaci abin da zai sha ruwa da shi ko kuma zai ci abinci ko kuma da shi da yaran shi da abin da za su ci su sha na yau da kullum. So gashi suna cikin wani matsala, kuma ainihin kungiyoyi masu hannu da shuni kamar su NGO ko kuma proje su ma gaskiya abin su dan kasa sosai ba kamar na da ba. Da can da ake maya aka kare. So yanzu gaskiya suna cikin wani matsala wanda ya kamata a dube su da irin rahama, ko kuma a gwamnatance ko kuma masu hannu da shuni ko kuma irin kamar kungiyoyi masu tallafa din ma ya kamata a kawo musu gudunmawa da wuri yadda ya kamata. To a wannan sansanin ina ganin akalla za a samu kamar 'yan gudun hijira kusan 10,000 zuwa 15,000 haka.
Kalaman Muhammad Ibrahim Ajiri. Ƙungiyar tsaffin 'yan tawayen Tuareg a Mali ta zargi gwamnatin sojin ƙasar da yunkurin tunzura su ta hanyar aikewa da jiragen yaƙin da ke shawage a sararin samaniyar sansanonin su huɗu daidai lokacin da ake fargabar dawowar sabon rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Gambia ta tabbatar da ɓullar cutar murar tsuntsaye da zuwa yanzu ta shafi tarin dabbobi, kamar yadda ma'aikatar albarkatun gona ta ƙasar ta bayyana a jiya Alhamis, makonni bayan makwabciyar ƙasar Senegal ta sanar da ɓullar cutar. Masu fafutukar tabbatar da demokradiyya a Sudan sun gudanar da zanga-zangar adawa da sojoji da jami'an tsaro jiya Alhamis. Zanga-zangar da ke zuwa a daidai lokacin da 'yan farar hula ke gudanar da gagarumin bikin zagayowar ranar turawa da shekaru da dama da aka kwashe ana gwabzawa da mulkin soja a ƙasar ta Sudan. Al'umda Hashim, wani mazaunin birnin Khartoum, ya mana tsokaci a kai.
A gaskiya akwai zanga-zanga da aka yi wadda ta shafi ɓangaren a tabbacin su farar hula suna da bukatan a sa hannu a wannan rajajeniya da aka yi ta tsakanin soja da kuma wato kaɗan daga cikin mulkin farar hula wanda suke ciki, wanda aka yi kashi muraban a tsarin gwamnati yadda za a tafiyar da ita a riƙon ƙwarya a shekarun baya da suka wuce. To wannan sa hannu da za a yi a cikin kwanakin nan shine wanda zai tabbatar da cewa su soja sun yi wato shekarunsu da ya dace su yi, kuma ana so su ba wa farar hula ta kammala wannan shekaru guda 2 da wasu watanni.
Wanda ba sa so su yi haɗaka da soja a wannan mulkin, suna son ya zamanto shi wannan shugabanci da za a yi na farar hula ya zamanto an yi shi ne wato gabaki ɗayansa a farar hula ce. Alma'ana ba sa so soja su zama suna da rabi, su ma farar hula su kasance suna da rabi. To shine ya kawo zanga-zangan, wasu ba sa so a yi haka saboda irin kujeran da suke kai.
Kalaman Al'umda Hashim. Kotu a Mauritaniya ta wanke tsohon shugaban ƙasar Muhammad Ould Abdulaziz daga tuhumar da ake masa kan amfani da mukaminsa ta haramtacciyar hanya da kuma halasta kuɗin haram baraga tara dukiya ta haramtacciyar hanya. An gano gawarwakin fararen hula 30 a ƙauyuka da dama da ke yankin Mungamba mai tazarar kilomita 100 da Bunia, fadar gwamnatin lardin Ituri da ke Jamhuriyar Congo. An gano gawarwakin ne a garuruwa huɗu baya da 'yan tawaye suka kai farmaki a yankin. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani mazaunin ƙauyen Mombasa, ɗaya daga cikin garuruwan da aka gano gawarwakin, Mr. John Kahimba, ya ce da alamu adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya zarta 30.
Ba wannan ne hari na farko ba, domin kafin nan yara ƙanana da dama ne suka rasa rayukansu yayin da aka yi wa mata fyaɗe a wasu hare-haren. 'Yan tawayen sun yi amfani da adduna domin kashe jama'a, kuma muna kyautata zaton cewa magoya bayan ƙungiyar ADF sun zo nan ne domin baiwa jama'a kariya.
Mark Hazuki shine kakakin rundunar sojojin musamman da ke ƙoƙarin wanzar da tsaro a wannan yaƙi.
Ba wai muna alfahari da irin ƙoƙarin da muke yi ba ne, amma al'ummar da ke rayuwa a wannan yanki sun shaidi aikin da muke yi. Tabbas har yanzu akwai yankunan da ke ci gaba da kasancewa ƙarƙashin 'yan tawaye. To amma ba da jimawa ba za mu kakkaɓe su, za mu ci gaba da wannan ƙoƙari.
Lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na daga cikin yankunan da ke fama da rikice-rikice wanda kan yi sanadiyar mutuwan fararen hula da dama a ƙasar.
An gaishe da ka misali. Bayan share tsawon shekaru ana zaman doya da manja, ƙasashen Saudiya da Iran sun amince za su yi aiki tare don samar da zaman lafiya da kyakkyawar alaƙa a tsakanin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. To ko meye dalilin samun wannan kusanci tsakanin ƙasashen biyu da ke da bambancin aƙida? Wannan ita ce tambaya ga Dr. Tukur Abdulkadir, malami a jami'ar jihar Kaduna kuma masanin ga salon siyasar ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya.
Ƙasashe ne guda biyu masu tasiri a wannan yanki, ba ma kawai yankin Gabas ta Tsakiya ba, har ma yankin yammacin Asiya gaba ɗaya. Kamar shi Yarima mai jiran gado, akwai alamu da yake nunawa cewa gaskiya akwai alamun cewa ƙasar Saudi Arabia ba za ta ci gaba da zama 'yar amshin shatan yammacin Turai, musamman Amurka ba. Kuma kyakkyawan alaƙa da suke samu da ƙasashe irin su Rasha da China, da kuma irin yana ta riƙa ruwan ƙuri'arta a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman lokacin da aka kawo ƙudurori masu Allah wadai da ƙasar Rasha, har ma da abin da ya shafi ƙasar Iran a kwamitin 'yancin ɗan adam da sauransu, wasu alamu ne da ke nuna cewa lallai akwai canji da ke faruwa a siyasar Gabas Tsakiya. Kuma idan ya kasance cewa ƙasar Iran da Saudi Arabia suna samun fahimtar juna, zai ƙara taimakawa wajen samun zaman lafiya, musamman na yaƙin basasa na ƙasar Yemen da kuma rikicin siyasa da ke ƙasar Lebanon da kuma shi kanshi matsalar da ke ƙasar Syria.
Kalaman Dr. Tukur Abdulkadir. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta tabbatar da fitar wasu bayanai da ke kunshe da tsare-tsaren ƙasar da ƙungiyar tsaro ta NATO kan dabarun taimakawa Ukraine a yaƙin da take gwabzawa da Rasha. Bayanan waɗanda jaridun Amurka da dama, ciki har da New York Times, suka wallafa a jiya Alhamis na kunshe da dabarun yaƙi waɗanda aka sabunta a watan Maris ɗin da ya gabata kan salon da ƙasar ke shirin amfani da shi don taimakon Ukraine.
Radio France Internationale.
To ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na RFI. Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda tuni Ahmad Abba ya sake dawowa. Barka da shigowa.
Sannu da ƙoƙari, Azima.
An gaishe ka.
To da muna wannan batu sai lokaci ya hali, tawagar Najeriya ta fuskanci koma baya da matsayi 5 a jadawalin FIFA na maza a watan Fabrairu. Super Eagles, wacce ta kasance ta 35 a duniya a jadawalin da aka fitar a watan Disamba, ta rage maki 14 zuwa mataki na 40.